To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wane lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, yau ma da ni za ku sake kasancewa. Yau muna rana irin ta Alhamis wanda muke wato jajibere na wato wasan da za a fafata tsakanin jihar Nasarawa da jihar Kaduna. Inda jihar Nasarawa kuma wannan lokaci za ta karɓi baƙuncin jihar Kaduna, inda 'yan wasan jihar Kaduna za su zo aƙalla da 'yan wasa zakakurai mutum tara. Jihar Nasarawa ma za ta ware 'yan wasa mutum tara, inda za a fara fafata wannan wasa tun daga ranar Juma'an nan har zuwa ranar Ladi, inda za a buga wasa na ƙarshe, wato final, ranar Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke Marbanya. Gani tare da Idris Ɓamɓarewa a inda za mu ji ta bakinsa, kuma a daidai wannan lokaci za mu lalubo shi kansa, wato shi mai gidan damben jihar Kaduna, wanda shi ne zai wakilci jihar Kaduna, zai zo da 'yan wasa. Shi ma za mu lalube shi ta wayar tarho domin ku ji daga gare shi. Amma ga Idris Ɓamɓarewa muna tare da shi. Idris Ɓamɓarewa, masu kallo suna sauraron ka.
Barka da Aliyu Muhammad.
To akwai wasan da ka je jihar Kaduna inda ka wakilci jihar Nasarawa, wanda ka laso kofi, ka karɓo kofi a jihar Kaduna. Jihar Kaduna za ta mai da wannan biki ranar Juma'a, inda su ma za su zo da 'yan wasan su aƙalla mutum tara tun daga gobe Juma'a ko?
In Allah ya yarda.
Za a fara fafata wannan wasa daga gobe Juma'a, za a karkare wannan wasa ranar Ladi, wanda za a yi buga final da safe.
A da yamma.
Za a buga, za a yi wasa da yamma, da safe kai, za a buga final da yamma. Me ka tanada a wannan wasa, ganin yanzu ka je ka ciyo kofi a jihar Kaduna, kuma jihar Kaduna sun ce fa wannan lokaci ba za su bar wannan kofi a jihar Nasarawa ba?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Ɓamɓarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. A wannan iska mai hurawa, duk wanda ya zo jihar Nasarawa, in Allah da ba zai tafi da kofi ba. Balantana na je jihar ka na cika kofi, kuma ka zo nan garin ka ci da ka ci kofi, kai ka sani. A Kaduna cibiya ce ta arewacin Najeriya, kuma alhamdulillah mun tafi. Mun tafi da 'yan wasa masu zafi, amma a hakan muna ganin kamar ba su da wa'insu 'yan wasa. Gaskiyan magana, da ƙyar muka fita.
Da kyar kuka sha ke.
Yawwa, saboda magana ta gaskiya, akwai 'yan wasa a jihar Kaduna wanda suke da ƙoƙari sosai, suke da hazaka. To alhamdulillahi, amma da shike Allah ya sa sa'an tamu ne, mun ci wannan kofi kuma mun dawo da shi jihar Nasarawa, inda mun kira mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya A. Sule, ya yi farin ciki da wannan kofi. Kuma in Allah ya so yarda, a wannan wasa da za a yi zai turo wakilansa, wato kwamishinan wasanni na gargajiya da matasa, zai zo wannan wasa da za a yi ranar Lahadi idan Allah ya so yarda. Kuma in masha Allahu za mu ƙara cin wannan kofi, za mu kai kofi guda biyu a Government House in masha Allahu.
Kai ne mai masaukin baƙi kamar yadda na faɗa, wanda kai kana wakiltar jihar Nasarawa. Ya aka shirya wannan wasa? Masu kallo duniya da kuma wanda su zo kallon wannan wasa za su ji ya aka shirya wannan wasa.
A yadda muka shirya wannan wasa shine kamar yadda muka tafi da 'yan dambe guda 10, shi ma zai zo da 'yan dambe guda 10. Za mu yi wannan wasa, za mu fara ranar Juma'a, Asabar, Lahadi, mu buga final Lahadi da yamma. Wanda Allah ya ba rabo, Monday su ma su koma. Mu kuma mu ci gaba da wasan mu kamar yadda muka saba. Kuma muna nan mun tanadi 'yan wasa masu zafi, su ma kuma sun tanadi 'yan wasa masu zafi. Ina kira ga masoya kallon damben gargajiya dai sai tururuwa zuwa kallon wannan wasa idan Allah ya kai mu ranar Juma'a. Daga gobe Asabar, Lahadi za a kalli wannan wasa.
Ɓamɓarewa, kamar yadda ka je jihar Nasarawa ka lashe, ka je jihar Kaduna kai ka lashe kofi a matsayinka na wanda ya wakilci gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya AA Sule. Wannan ma karin kayi wa gwamnan jihar Nasarawa da al'ummar jihar Nasarawa alƙawarin cewa tabbas za ka kawo wannan kofi, sannan kuma wani salo za ka yi wajen kawo jihar Nasarawa wannan kofi?
Ai baka sani ba, Aliyu. Mu jihar Nasarawa muna da tarihi. Duk wata jiha da ta zo, in Allah da sai mun anshi kofin mu. Idan shi yana ya tambayi jihar Kano, wanda a lokacin shi Mamman Bashar Ɗanliti ya zo na, ai ya zo da su Ebola, ya zo da su Ali Kanin Bello, su waye waye waye. Amma da shike Allah ya ce mu ne za mu ci kofi, mun ci kofi. Saboda haka mu ba mu tsoro. Mun je Katsina na ci kofi.
Na je Niger na ci kofi. Na je Sokoto na ci kofi. Mun je Hadeja na ci kofi. Jigawa State kenan. To saboda haka jihar Nasarawa ba jiha bace wanda take tsoron wani wasa da za a yi na kofi ko kuma na wani competition. Saboda haka mun riga mun shirya saf, in Allah yadda za mu lallasa su, za su koma gida, za mu musu raƙiya, kuma za mu aje kofin mu a gida in Allah ya so.
Kamar yadda ka faɗa da farko, ka ce lallai ka tabbatar, kai kanka ka tabbatar suna da 'yan wasa, kuma ka ce da ƙyar ka sha a zuwan da kai
Ai to yanzu mun kara shirya musu.
Ganin cewa wannan karin kamar kun musu zuwan bazata ne, amma dai a gurguje kafin mu ƙara baka lokaci, zan lalubo shi wanda zai wakilci gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Uba Sani, shine mai gidan damben jihar Kaduna kenan. Za mu tuntuɓe shi ta wayar tarho mu ji shin shi kuma wannan shirye wannan wasa, ganin cewa kai kanka da bakin ka dai ka faɗa ka ce da kyar ka tsallake rijiya da baya a wannan wasa. Muna lalubar shi wato mai gidan damben jihar Kaduna wanda zai wakilci gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani. To yanzu mun samu shi mai gidan damben jihar Kaduna kuma wanda zai wakilci mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani. Duniya na tare da kai kuma muna wannan shiri kai tsaye. Zan so ka gabatar da kanka a matsayinka wanda za ka wakilci gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani. Za ku kawo wato za ku mayar da biki, ko in ce za ku kawo gagarumin fafatawa tsakanin ka da jihar Nasarawa wanda za ku wakilci jihar Kaduna. Ranar Juma'a gobe kenan za ku ziyarto jihar Nasarawa inda za a fafata wannan wasa na kwana 3. Shi wanda wakilci jihar Nasarawa a wancan lokaci ya ce wannan lokaci ma ba za ku tsallake, ba za ku sha ba. Ya batun yake?
To jama'a, salamu alaikum. Mai magana Lawan FKD, dan mutanen Kaduna. Eh, gaskiya ne, wannan karan gobe idan Allah ya kai mu za mu tattaki daga Kaduna zuwa Nasarawa. Kuma insha Allah mun za mu zo da zaratan 'yan dambe wanda za su kare Kaduna, kuma muna da yaƙinin da tabbacin insha Allah wannan karan a gida za mu lallasa Nasarawa in Allah ya yarda.
Wanne shiri kai wannan wasa?
Shiri mun shirya tsaf da ni da 'yan dambe na gaba ɗaya, za mu zo kuma in Allah ya yarda za mu fafata tsakaninmu da Nasarawa insha Allah.
Ya ce shi wanda ya wakilci jihar Nasarawa a wancan lokaci ya zo jihar Kaduna shine Idris Ɓamɓarewa. Gida ya same ku kuma ya ɗauki wannan kofi. To ina ga kun zo gidansa?
Eh, to wannan gaskiya ne. Dai da lokacin ya zo ya tarar da 'yan damben mu wasu ba lafiya, wasu kuma yan cewa no. To alhamdulillah, yanzu kowa ya samu lafiya kuma kowa ya warke. Kuma su ma sun ji zafin wannan abin. Shi yasa wannan karan suka daura damaran cewa za su bi mu yadda suka zo har gida suka samu nasara, mu ma za mu bi su can, kuma in Allah ya mu ma za mu dawo da kofin nan har Kaduna insha Allah.
Ana ganin cewa gwamnatin jihar Nasarawa tana bakin ƙoƙarinta wajen ta ga ta tallafa wa 'yan wasanta duk wani abu da ya shafi irin wannan wasa na gasa. Ana ganin ita gwamnatin jihar Nasarawa tana ƙoƙarin bakinta, musamman wato wanda suka shafi wannan ɗin kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa ɗin. To misali, ku daga ɓangaren ku akwai wani gudunmowa ko kuma wani ƙoƙari da ita gwamnatin take muku daga jihar Kaduna?
To alhamdulillah, yanzu dai ake ta mana ƙoƙarin yin haka ne, amma har yanzu dai gaskiya ba mu dan dangwale komai ba. Mu ne dai kawai, kamar yadda kwanaki can na taɓa faɗa maka, mu ne kawai muke ɗaukan ko in ce ni ne kaɗai nake ɗaukan nauyin wannan dukkan wannan tafiye-tafiyen da duk kuma wani abin da ake kashewa, ni ne kaɗai nake yi. Wallahi.
A taƙaice, kafin in dawo kanka, bari in bawa Idris Ɓamɓarewa, ban san kila ko yana da wani alfahari da zai maka ba, yana tare da kai yanzu.
Chairman FKD.
Allah ya taimaki mai girma.
Wannan harkan mun daɗe muna yin ta, kuma mu jihar Nasarawa tun da aka fara wasan nan na interstate ba mu taɓa zuwa wani wuri muka ji kunya ba. Idan ba mu zo na ɗaya ba, za mu zo na biyu. Saboda haka na ji ka ce 'yan wasan ka ba su da lafiya, to ka kwantar da hankalinka, mu nan asibiti ne. Amma mu muna da yakini tun da muka ci jihar Kano, muka ci Katsina, muka ci Sokoto, muka ci Neja, ina ganin babu wani inda za mu karaya da shi.
Gaskiya ne. To amma a wannan karan dai yan dambe na jiya mun zauna mun yi mitin da su, kuma su ma abin ya musu zafi kan yanda har aka zo wani abubuwan ya faru. To alhamdulillah, wannan karan dukkan su nan yanzu haka Kowanne yana nan yana kwance yana jiran Allah ya kai mu gobe a hau hanya. Ba don komai ba saboda abin ya musu zafi.
A'a. Ai ka gaya musu kar ma su yi bacci inda jihar Nasarawa ne. Mu madidi muke ci. Ka san madidi?
Na san madidi. Na san madidi.
To shi ke To in ka zo jihar Nasarawa, lallaban ka za mu yi mu baka madidi mu cinye ka.
Ubangiji Allah ya ba mu sa'a.
Na gode. Kuma mai girma kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa ya yi alkawarin Allah da zai zo kallon wannan wasa. Kuma yana muku marhaba da zuwa, ya ce a miƙa muku godiya, yana miƙa godiya kuma mai girma gwamnan jihar Kaduna da kuma ku 'yan wasa da kuke ɗaukar ɗawainiyar wannan wasa, da kai kuma ƙungiya da kake ƙoƙari, da su ciyaman Fiyalu, duka ana muku godiya da abubuwan da kuke yi. Kuma alhamdulillah, gwamnati ta sa hannu, tana nan tana ƙoƙarin sa hannu don ta tallafa ma ƙungiyoyin dambe na Najeriya gaba ɗaya a cikin wannan lokaci, in masha Allah.
Alhamdulillah, Allah nuna mana wannan.
Amin, amin. Wanda shi ɗan takararmu na gwamnan jihar Nasarawa, Honorable Wadada, shi ma ya ce zai turo wakilansa ko da bai samu zuwa ba. Zai zo jihar Nasarawa, zai zo ya kalli wannan dambe a nan Maraban Nyanya, Karu Local Government, da yake bayan AA Rano Woman Village. In Allah yadda, ya ce shi ma zai zo ko kuma ya turo wakilansa.
Alhamdulillah.
Ah, muna muku fata alheri. Allah ya kawo
Sai dai abin da na fahimta ɗan barewa, abin da na fahimta, FKD, kai da aka wakilci jihar Kaduna, na ga kamar tun yanzu kamar ka fara ba da gari.
A'a, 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 wallahi a'a. Ko kaɗan wallahi. Wannan karan wallahi da ƙarfin mu muka zo. Da ƙarfin mu za mu shigo.
Da ƙarfin ku?
Wallahi da ƙarfin mu za mu shigo.
Akwai mai wakiltar wanda yake wakiltar gwamnan jihar Kaduna wajen abin da ya shafi wasanni, shine Gelu.
Eh, Gelu,
Ban san kila ko ya san da wannan wasa, kusan za a iya cewa da kusan shi ma har da kusan yawunsa za a zo wannan wasa ba.
Tabbas, tabbas. Jiya mun je mun zauna da shi.
Kuma wannan DPO.
Kuma ya mana alkawarin cewa wannan dambe da za a buga a Nasarawa, ya ce gwamnati ya kalle ta. Ya gaya min, ya ce dukkan wannan damben tun daga tafiyar mu har dawowar mu, duk abin da aka yi in ɗauka in tura mishi. Shi yasa ya bani lamban shi wanda yake wasa, kuma alhamdulillah.
Akwai DPO Kano ma wanda shi ma shi ma yana ƙoƙari wajen tallafa wannan wasa.
Insha Allah. Gaskiya ne, yana ba da ƙoƙari, yana ba da gudunmawa shi ma 100%. Gaskiya ne.
To FKD Kaduna, muna godiya da lokacin da ka ba mu.
To na gode.
Kuma shi mai girma DPO Kano ma a gaishe shi, saboda mutum ne mutumin kirki. Idan abin da ya mana a Kaduna, ya mana karɓa ta mutunci. Allah ya ƙara mai ƙoƙari, Allah ya ƙara mai hazaka. Muna fatan Allah ya bashi shugaban 'yan sanda na Najeriya ma.
To amin.
Saboda muna son 'yan sanda irin su wanda ba su kyaman mutane, za su iya zama da mutane da daɗi da wahala.
Gaskiya ne.
Eh, sannan zan miƙa godiya wa shi ma akwai wani mai gidana, shi ma wani DPO ne da yake nan Gwagwalada, wato DPO Aaron kenan, wanda shi ma wannan bawan Allah gaskiya yana iya ƙoƙarin shi. Kuma muna miƙa godiya wa duk 'yan sandan da muke tare da su a nan, wato daga area commander mu zuwa commissioner na wasanni da kuma commissioner 'yan sanda, suna ba mu haɗin kai. Wallahi muna miƙa godiya.
Alhamdulillah.
Da kuma su DPO mu gaba ɗaya, muna miƙa musu godiya. Allah ba mu zaman lafiya, Allah ba Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To amin, na gode.
To FKD, muna godiya da lokacin da ka ba mu. To masu kallo, muna godiya da lokacin da muka samu.
Masoya kallon damben gargajiya, ku yi tururuwa zuwa Maraban Nyanya gobe tun misalin ƙarfe 4 na yamma, ku taho wannan gidan dambe da ke baya AA Rano.
Kuma kamar yadda kuka gani dai- Kamar yadda kuka ji Bambara yana faɗa, gobe Juma'a.
Za mu yi match tsakanin jihar Kaduna da Nasarawa. To masoya jihar Nasarawa da masoya jihar Kaduna, gobe ku yi tururuwa ku zo ku ga abin da zai faru a wannan gidan dambe tun daga misalin ƙarfe 4. Match ne tsakaninmu da jihar Kaduna. Sai kun zo masoya kallon damben gargajiya.
To masu kallo, muna godiya da lokacin da kuka ba mu.
Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.